ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Allah ce wa laqad fatanna qablahum, haqiqa kafin mutanen Makka da can mun jarrabi qauma fir'auna, mutanen fir'auna. Waja'ahum rasulun karim, manzo mai girma ya zo gare su, shine Annabi Musa alaihi salam. Da ya zo mai ya ce da su? An addu ilayya ibadallahi, an addu ilayya ibadallah, ku saki bayin Allah tare da ni. Ma'ana banu Isra'ilawa da kai fir'auna ka tsare su da mutanenka kuka maishe su bayi, to ku sake su tare da ni. An arsil ma'ana bani Isra'il kenan, shine an addu ilayya ibadallah inni lakum rasulun amin, lalle ni gare ku manzo ne amintacce daga wajen Allah, babu ha'inci cikin abin da na zo da shi. Ko kuma ya zanto an addu ilayya, lalle ku yi mun biyayya. Ibadallah ɗin nan sai zanto munada mudaf ne, an shafe ya nida'i, ya ibadallah, an addu ilayya, lalle ku yi mun da'a. Ibadallah bi ma'ana ya ibadallah, ya ku bayin Allah, inni lakum rasulun amin, lalle ni a gare ku manzo ne wanda yake amintacce.
Wa an la ta'lu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin wa inni 'udtu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun wa in lam tu'minu li fa'tazilun.
Yace wa Allah ta'alu ala Allah, kar ku yi girman kai ga Ubangiji da yake kiran ku zuwa ga gaskiya. Inni atikum bi sultanin mubin, lalle ni kan ina zo muku ne da hujja wadda take mabayyaniya, ita ce sanda da nake jefarwa ta zama macijiya. Wa inni uztu bi rabbi wa rabbikum, ni na fake wurin Allah Ubangiji na kuma ubangijin ku, an tarjumun, ko da kun so ku jefe ni ba za ku ci nasara ba, na nemi tsare ga Ubangiji ta'ala ya kare ni. Inni uztu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab, kamar yadda ya gabata a baya. Wa in lam tu'minu li, in ku har kuka ce ba za ku yi imani da ni ba, to abin da yake dacewa gare ku fa ta zuluni, ku ƙyale ni in tallata da'awata wani ya karɓa. Rashin yin imanin ku wannan laifi ne, to kuma kar ku sake jawo laifi na biyu, shine ku ba za ku yi imani ba kuma ku hana mutane su yi imani. Ku na tallata muku da'awar kun ki karɓa, kuma in ce zan tallata waɗansu ku ce za ku hana, kar ku ce za ku yi wannan. Fa ta zuluni, ku nisance ni, ku ƙyale ni, ba ni ba ku. Sai ce
fada'a rabbahu anna ha'ula'i qaumun mujrimun fa'asri bi'ibadi laylan innakum muttaba'un واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Fada'a rabbahu, Annabi Musa alaihi salam sai ya kira ubangijinsa yana mai yin addu'a da cewa anna ha'ula'i, ya Allah lalle waɗannan mutane fa qaumun mujrimun, mutane ne bijilarru waɗanda sun riga sun kafirce sun ki imani da ni. Sai Allah ce da shi fa asri bi ibadi laylan, ɗauki bayina banu Isra'ilawa ka sace cikin dare ku tafi tare da su lailan cikin dare, innakum muttaba'un, lalle za a bi ku. An gane ku, wala qad awhayna ila Musa an asri bi ibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasa la takhafu darakan wala takhsha, kamar da duk mun karanta wannan kissa a fayyace cikin suratul shu'ara da cikin suratul taha, musamman kuma da cikin suratul a'raf, duk yadda aka yi da yadda aka bi shi din. Fa asri bi ibadi laylan innakum muttaba'un, ɗauki bayina ku tafi tare da su da daddare, innakum muttaba'un, lalle za su bi ku. To aka ce meye hikimar tafiya cikin dare? Ba annabi ba ne ba wanda Allah ke ƙarfafa shi ya fito da rana mana, me zai faru? Sai aka ce a'a, wannan na nuna al-akhdhu bil asbab. Ko da annabi yana buƙatar riko da sababi, idan Allah ya sanya sababin cin nasara kafin a ci nasara, To dole sai ka yi riko da sababin kafin ka ci nasara. Amma kar ka ce tunda kai kaza ne, tunda kai ka dogara ga Allah, ba za ka yi riko da sababi ba. Irin yadda Bahaushe ke cewa mutum ya zauna a gida baya sana'a baya aiki, sai a ce wai bakin da Allah ya tsaga baya hana masa abin da zai ci. Wallahi ka zauna a ɗaki ka rufe kanka gani zai hana masa. Dole sai ka yi motsi. Da haka sai ya faɗa masa dabaru na tafiya. Wannan kenan. Sannan a cikin wannan akwai bayar da koyarwa. Kar wani ya zo daga yanzu ƙarshen zamani ya ce zai yi abinsa ba tare da ya bi hanyoyin da suka dace na cin nasara ba. Tunda annabawa na kwanto, annabawa na bin dare dan saboda su samu su tsira daga hanyar abokin adawarsu. Ashe kai ma yanzu idan ka bi wannan hanyar, ka yi kwanto, ka bi dare, ka bi ta ƙarƙashin gada lokacin da ake jihadin musulunci, duk ba za a zarge ka ba. Dan gashi suna tafiyar dare, lailan, ko tafi cikin dare, innakum muttaba'un, za a bi ku gaba. Watrukil bahra rahawa innahum jundun mugraqun. Bayan sun riga sun tafi cikin dare, gari ya waye, sai ga Fir'auna kuma ya farga cewa mutanen nan sun tafi, sai zaburar da mutane aka bi su. Bayan an bi su, suna cikin tafiya can mutanen Annabi Musa sun hango ga Fir'auna, sun fara hango shi da shi da mutanensa, sun zo sun kusancin musu kenan, kuma a gaban su kuma ga teku sun samu, ba jirgin ruwan da za su iya haihuwa da shi. Nan take suka kira cewa inna lamudrakun. Shine Allah ke cewa falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Yayin da jama'u biyu suka hango juna, sai waɗanda ke tare da Annabi Musa ke cewa lalle an riga an cin mana, an riske mu. Qala, sai Annabi Musa ce kalla inna ma'iya rabbi sayahdin. Ubangiji na tare da ni kuma zai shiryar da ni, zai faɗa min hanyar da zan bi in tsira ni da ku ɗin gaba ɗaya. Shine Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa alaihi salam cewa ɗauki sanda ka bugi teku da ita. Dan da nan kuma ya faru, yana bugawa fanfalaka, sai teku ya rabu gida biyu. Fa kana kullu firkin kattawd al-azim, kawai sai ga hanya a tsakiya. Akhraja lahum tariqan fil bahri yabasa, sai ga hanya a tsakiya ke kasashiya busasshiya. Waɗansu ma suka ce adadin hanyar shine adadin Isra'ilawa su 12 ɗin nan. Banu Lawi ga titin su, Banu Binyamin ga nasu, Banu Yusuf ga nasu, Banu waye ga nasu, adadin mutum 12, haka adadin hanyoyin suke cikin ruwa, busasshiyar hanya a tsakiyar teku. To lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya riga ya hai, to shine sai ya sake daga sandarsa dan ya buga teku da ita kuma ruwan ya haɗe. Tunda a lokacin na hanya ga ta a buɗe, mutanen Fir'auna za su zo su shigo. Shine sai Allah ya ce da shi watrukil bahra rahawan, watrukil bahra, ƙyale tekun rahawan yadda yake haka a raba da juna. Innahum jundun mughraqun, lalle za a halakar da su a cikin sun zo sun shiga. Ke aikin ka ya riga ya kare, ci gaba ku tafi. To haka ko abu ya faru. Fir'auna na zuwa da suka ga teku a buɗe, suka ga hanya nan a tsakiya, sai suka shiga, sun ɗauka dan su aka yi. Sai da suka je tsakiya, to sai Ubangiji ta'ala ya sa ruwa ya haɗe su. Da ruwa ya haɗe da su kuma shine Fir'auna kuma a lokacin zai kalmar shahada. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Nan take ke cewa na yi imani babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai wanda banu Isra'ilawa suka yi imani da shi, ni ma ina cikin musulmai. Allah ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. A yanzu kuma yau kuma su Fir'auna ne da kalmar shahada. Wa qad asaita qablu, bayan da can ka saba, wa kunta minal mufsidin, ka zama cikin mabarnata masu fasadi a ban kasa. Fal yawma narjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau dai kan za mu tsamar da gangan jikinka ya zanto huhu lahu akan ruwa, dan ka zanto aya ga dukkan wanda zai zo bayan ka. Kar wani ya kangare dan ya samu wani matsayi a duniya, matsayinsa bai kai na Fir'auna ba. To saura da mai ga Fir'auna ya riga ya zama gawa akan ruwa, kowa na gani. Wa inna kaseeran minan nasi an ayatina laghafilun. Lalle da yawa daga cikin mutane game da ayoyin mu kan suna gafala. To kaga imani, idan mutum bai yi imani ba har sai lokacin da azaba ta riga ta zo masa, ko lokacin da ya kai gargara, shine an zo an fara zaro rai, imani ba zai amfani ba. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatullahi allati qad khalat fi ibadihi wa khasira hunalika al-kafirun. Da haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala baya karɓan tuba ga wanda bai tuba ba sai da ya zo mutuwa. Walaysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al-an walal ladzina yamutuna wa hum kuffar ulaika atadna lahum azaban alima. Dukkan wanda bai tashi tuba ba yana tabarna sai da ya zo kan gadon mutuwa.
Sai zo zai fara wasiya, wanta a yafe ni, wani a yafe ni, da wani da wani ku yafe mun, kaza ayi kaza. Yaushe kuma? Yaushe? Tun da karfinka, tun da kuzarinka, tun da kazar-kazar ɗinka ya kamata ka tuba, tun da ƙuruciyarka da ƙwarinka ya kamata ka tuba. Ba sai mala'ika zo zai janyo rai daga cikin makogaro ba sannan ka ce inni tubtu tuba, ba za a karɓi wannan tuban ba. An gane ko? Dan haka ne imanin da waɗansu daga cikin 'yan mishan za su yi da Annabi Isa bayan saukowarsa ba zai masa amfani ba. Za su yi imani da shi, su yi kalmar shahada, amma a yaushe? A bayan sun riga sun zo mutuwa. Shine Allah ce wa in min ahlil kitabi illa la yu'minanna bihi qabla maut wa yawmal qiyamati yakunu alaihim shahida. Ba wani cikin ahlul kitab face sai ya gaskata Annabi Isa cewa Abdullahi ne kuma Rasulullahi ne, ba ɗaya yake ga Allah ba, ba na ukun alloli biyu ba ne ba, a'a lalle shi Abdullahi ne, bawa ne na Allah ko manzon Allah ne. Amma zai yi wannan imanin yaushe? Bayan mala'ika zo ya tsaya akan shi zai zaro rai, sai zanto imanin bai da amfani. Dan haka sai aya ta ce wa yawmal qiyamati, ranan tashin kiyama, shi Annabi Isa ya kunu alaihim shahida, zai ba da shaida mummuna a kansu na cewa ba su kyauta ba, sun danganta shi zuwa ga abin da ba shi ya kamata a danganta shi zuwa gare shi ba. To sai Allah.